Abban Sojoji, littafi na 56. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 56. A littafin da ya gabata, littafi na 55, mun dakata ne daidai inda abun ya ɗaure ma Azumi kai, ganin yadda Sirish ta gudu tana kuka, kuma ta san ba don komai ba ne face sai don ganin jini a jikin rigar SGR da hannunsa. A littafin da ya gabata ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ganin manyan mutane sun fara cika babban falo ya sa Azumi komawa cikin ɗakin ta jiki a sanye. Zama ta tana jiran mutane su ragu sai ta je ta dubo shi. Hannu abban su ya saka ya riko na Ayyan ya ce, "Taso, ina son magana da kai." Tasowa Ayyan yayi daga zaunen da suke, bi abban su suka ɗanyi nesa da mutane, sannan ya kalle shi ya ce, "Ina Junaid yake?" Ayyan ya ce, "Ina ji yana ɗakinsa, bana tunanin ya fita, amma Abba, ta yaya hakan ya faru da Fawan? Su waye suka yi mishi haka?" Ya faɗi haka idanuwansa cike tab da hawaye. Dafa kafaɗarsa abban su yayi, shi ma fuskar shi tamkar zai yi kuka, ya ce, "Ayyan, ba mu san ko su wane ne ba. Babban yayanku da Umar su ne suka je wurin da suka farmake su, kuma sun samu nasarar kashe wasu daga cikin su. Yanzu haka ma akwai mutum guda uku daga cikin miyagu suna na a headquarter ɗinmu. Abba, dan Allah kar ku ƙyale su, a kashe su kawai." Ayyan ya faɗi haka cikin jin ɗaci a ran shi. "Ba za mu ƙyale su ba Ayyan. Mutane ne masu haɗarin gaske. Babban tashin hankalin ɗaya daga cikinsu da muka aza shi a saman kujerar lantarki muka ba shi horo, ya ba mu wasu bayanai na cewa mace ce take ba su umarni duk wani kashe-kashe da suke a ƙasar nan." Waro ido Ayyan yayi cikin tsananin mamakin abun da abban nasu ya faɗa. A ruɗe cewa, "Mace kuma Abba, mace wannan dai da na sani?" "Of course Ayyan, ba kai kaɗai ba, kowa daga cikin mu yayi mamakin jin hakan. Yadda aka san mata da rauni, amma har a cikin su a samu wata mai ƙarfin hali da haɗa tawagar 'yan ta'adda masu farmakar mutane suna kakkaɓe su. Amma ko ma wace ce, insha Allahu mu za mu gano ta bi iznillahi ta'ala. Za ta ɗanɗana kuɗarta." Jinjina kai Ayyan yayi yana cewa, "Insha Allah Abba, Allah ya tona asirin su duk inda suke. Abun yayi yawa wallahi, rashin imanin na har ina. Mutum baya tana cewa shi ma wata rana zai mutu ya bar duniyar ne wai? Shin menene ribar ka idan ka kashe wani bayan kai ma baka isa ka hana kanka mutuwa ba?" Kafin abban su ya ce wani abu, muryar Kanal Yusuf ta katse su da cewa, "Abba, ka matso kusa, mutane fa suna son magana da kai." Amsa mishi da "To shikenan, gani nan ina zuwa." Sannan ya kalli Ayyan ya ce, "Abin da yasa na tambaye ka game da Junaid, ka san halin shi. Muddin ya fito ya ga halin da Fawan ke ciki, to fa zai iya sumewa ko ya zauce. Dan Allah ku san yadda za a yi ku hana shi fitowa daga ɗakinsa in dai yana ciki." Ayyan ya ce, "Shikenan Abba, bari ma na je na duba shi." Cikin sauri Ayyan ya wuce upstairs ɗakin Junaid, a hankali ya tura ƙofar ɗakin cikin sanda ya shiga. Abun mamaki samun shi ya saman gadon shi zaune, ya toshe kunnuwan shi da headphone, yana kallo a cikin laptop ɗinsa, baya jin duk wata hayaniya da ake a cikin gidan. Murmushi Ayyan ya saki, sannan ya ƙara ja mishi ƙofar ɗakinsa da kyau ya rufe masa ita, sannan ya juya ya sauko down wurinsu. Har wurin dare mutane suna ta zarya a gidan, sai wuraren ƙarfe 9:30 sannan suka fara raguwa. Tuni SGR ya wuce part ɗinsa saboda ya gyara jikin shi, ga matuƙar gajiyar da ya idanuwansa ma kansu da ƙyar ke iya buɗe su, ga yunwa ga bacci. Har a lokacin zuciyar shi ta farfasa take duk inda ya tuna irin artabun da suka yi tare da miyagun nan. Duk da sun ci nasara a kansu sosai, ba komai ba ne ya tsaya mishi a ran shi face wannan maganan na wai mace ce take ɗaukar nauyin tawagar miyagun da ke kakkashe mutane. Ya ci alwashin cewa sai ya gano ko wace ce ita. Yanayin salon nata ya nuna cewa har da ɗaukar fansa ma a cikin abun da take aikatawa. A asibiti Marshal Umar ɗin ya bar su Sanna a hannun Kamila, kafin zuwa da safe zai sa a sallame su. Shi da Mejo suka wuce zuwa gida saboda kiran wayarsa da ake ta faman yi, ga kuma tsananin damuwar da ya shiga game da halin da Super One ɗin suke ciki. Da ƙyar sai ta samu ta fita, san ma ta gaza samun natsuwa ta ko'ina, ta damu da yanayin da ta ga SGR ɗin da kuma ma halin da Fawan ke ciki. A ƙofar ɗakin Azumi ta tsaya, sannan ta ƙwanƙwasa tare da jiran ta buɗe mata. Tana tsaye Azumi ta buɗe ƙofa tana kallon ta tace, "Kin gama kukan naki?" Shiru kawai tai tana wasa da yatsun hannunta. Me kike yi ma kuka ne wai ɗazu?" Cikin sanyin murya ta ce, "Babu komai Anti Azumi, kawai na damu ne ma da halin da na ga Fawan." Jinjina kai Azumi ta yi tare da cewa, "Gaskiya ya ji jiki kan sosai. Ni ma na tausaya mishi bawan Allah, ya kamata mu je mu duba shi. Dama na jira ne mutane su ɗan ragu sosai."
Sai ta ce, "Eh, na gama, na gama babu kowa a falon, ban san ma inda suka kai shi ba. Sun kwantar da shi ne a ɗakin da suke kwantar da marasa lafiyansu. Bari ma na zo mu tafi tare. In ya so in mun dawo sai mu jera musu dinner ɗin da na san dama na san abu ne ma mai wuya ma a samu wanda zai iya cin abinci a cikinsu, don haka ma duk suna cikin damuwa. Amma dai duk da haka za mu jera." Tana faɗin hakan ta shige cikin ɗakin, ba da jimawa ba ta fito sanye da mayafi. Sannan suka jera da Serish zuwa ɗakin da ke a nan downstairs ɗin. A buɗe suka same shi, don haka ma suka yi sallama. Muryar Kanar Yusuf ce ta amsa musu tare da cewa, "Ku shigo daga ciki." Shiga ciki suka yi, Serish har tsoron kallon jikin Fawan take yi, wanda ke kwance saman gadon, idanuwansa a rufe, alamar ya ɗan samu bacci. Ayyan da Jahad ne zaune daga gefen gado, sai Kanal Yusuf da ke a tsaye. Azumi ta ce, "Yusuf, ashe haka abu ya faru, mu ba mu sani ba." Kanal Yusuf ya ce, "Wallahi kuwa Anti Azumi, abun babu daɗin ji yanda 'yan ta'addan nan suka yi musu kwantan ɓauna, amma an ci nasarar cafke wasu daga cikinsu." Cikin nuni da jimami Anti Azumi ta ce, "Allah ya kiyaye gaba, ya tona asirin waɗannan mutane. Wallahi duk jikina ya biya mutu da na ga Fawan a cikin wannan hali. Bawan Allah, Allah dai ya tashi kafaɗunsa." Suka amsa mata da amin. Sai lokacin sai ta ce, "Ya Yusuf, ya mai jiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, da sauƙi sosai, har ma ya samu bacci." Ta ce, "Allah ya bashi lafiya." "Amin," suka amsa mata. Kanar Yusuf ya ce, "Anti Azumi, ku matsa kusa da shi ku yi mishi addu'a, yana buƙatar addu'a sosai." Matsawa suka yi tare su da Fawan ɗin, suka yi masa addu'a tare da tattofa mishi. Daga bisani ne suka yi mishi sallama suka fita waje. Kicin suka wuce tare don su shirya abinci a dining. Azumi ta ce, "To bari na haɗa miki, ki kai ma babban yayansu, na san zai buƙaci wani abu." "To," ta amsa mata. Suna cikin kicin ɗin ne Harun ya shigo cikin babban falon daga waje ya shigo ciki. Hango Sirri da yayi ya sa shi wucewa cikin kicin ɗin. Kamar yadda ma ya saba faɗo musu ba tare da sallama ba, haka ma yau ma ya shigo. Ɗagowa suka yi suna kallon shi, hankalin shi kwance tamkar ma bai san me ke faruwa ba. Azumi ta ce, "Harun, me kake buƙata?" Tsaki ya ɗan ja tare da cewa, "Tun yaushe ma nake ta faman zaman jira, ina jiran a jera mana abincin dare, amma shiru babu. So ake a kashe ni da yunwa ne?" Yayi maganar fuskar sa a ɗaure yana kallon Serish wadda tuni ma ta kawar da kanta gefe. Azumi ta ce, "Ka yi haƙuri Harun, saboda halin da Sufawan ɗin ke ciki ne, ga kuma ma mutane, shi yasa ma ba mu samu damar fitowa ba mun jera." Uban tsaki ya kuma ja wadda har sai da ma suka ɗan razana suka kalle shi, ya ce, "And then so what? Mutuwa fa wani ɗin yayi ne da ma za ku fake ma da wani halin da ku yake ciki a hana ku jera mutane abincinsu?" Ya tambaya a kule. Mamaki ne ya kama su jin abin da yake faɗa, yadda ya nuna ko a jikinsa halin da Fawan ɗin ke ciki. Nuna Serish ya yi da hannuwa tare da cewa, "Ke, ki kawo min abinci na yanzun nan a bedroom ɗina, ina jiran ki." Cikin sauri Serish ta ce, "Ni babban yaya zan kai mawa yanzu, sai dai kan ko in Anti Azumi ta jere, in ta jera a dining ka zauna ka ci." Zaro ido Harun ɗin yayi a fusace ce, "Ke ni kike faɗa ma cewa wani wai babban yaya zaki kai ma abinci? Ke ga fitsararra ko?" Ya tambaya yana faman huci. Da ido Azumi ta yi masu shi alamar ta yi shiru da bakinta, tsit ta yi bata kuma cewa komai ba. Cike da bada umarni ya ce, "Ina jiran ki, ki kawo min, idan kuma ba haka ba za ki ga mai zai biyo baya." Yana faɗin hakan ya fice daga kicin ɗin. Murya tamkar za ta yi kuka ta ce, "Anti Azumi, ni fa ba zan kai mishi ba wallahi." Azumi ta ce, "Sai ki daure ki kai mishi, ni kaina na tsorata da yadda yake mana magana, ina tunanin kamar yayi shaye-shaye ne, baya cikin hayyacin shi." "Anti Azumi, ni fa ba zan kai mishi ba, na faɗa miki, ke ma da kanki kin ce baya cikin hayyacin shi, yanzu in naje zai iya kai min bugu." Ganin ta dage akan cewa ba za ta je ba yasa Azumi cewa, "To shikenan, bari ni na kai mishi, ke kuma ki kai ma Iziyar ɗin nashi." Ajiyar zuciya Sarish ɗin ta saki tare da cewa, "To." Bayan Sarish ta kammala shirya mishi a tire ta wuce upstairs part ɗinsa, sallama ta yi ba amsa ba, don haka ma ta shiga daga ciki. Babu kowa a cikin falon, alamar yana a cikin bedroom ɗin shi. Takawa ta yi zuwa ƙofar bedroom ɗin ta ƙofar bedroom ɗin nasa. Ta yi masa sallama kusan sau uku sannan ya amsa mata da cewa, "Come in." Shigowa ciki ta yi zuciyarta na ɗarɗar lokacin da ta aza idanuwanta akan shi yana zaune gaban dressing mirror saman chair ɗin da ke a gaban madubi. Ya sanya tafin hannayensa ya tallafo gefe da gefen fuskarsa, ya zabga tagumi a gaban mirror. San babu riga a jikin shi, daga shi sai short green color. Da alama ma daga wanka ya fito, ya gaza yin komai shine ma ya zabga uban tagumi. Sumar kanshin nan duk ta bi ta barbazo ta rufe mishi gefen face ɗin shi da wasu siraran gashi da suka sauka Suka sauko ta saman fuskar shi. Idanuwan shi na a rufe saboda gajiyar da ta lulluɓe gabansa da kuma baccin da yake ji, ga kuma yunwa da duk shi kaɗai take addabar shi. Tsayawa Sarish ta yi jikinta a sanye tana kallon shi, tsananin tausayin shi ne ya kama ta ganin yadda ya zabga tagumi da hannayensa guda biyu, alamar baya jin daɗi. Ta jima tana kallon shi kafin nan ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Dama abinci ne na kawo maka, ban san ko kana buƙata ba." Ta faɗi haka ne a tsorace gudun ma kar ta yi kuskure a maganarta. Da ƙyar ya buɗe bakinsa tare da cewa, "Keep it on the table, then I wanna see you." Gabanta ne faɗi ras. Jin abin da ya ce na yana son ganinta, ƙarasawa ta ta ijiye masa dinner ɗin saman tebul ɗinsa, sannan ta matsa kusa da shi ta tsaya, sannan ta ce, "Gani." Hannu ya saka ya ɗauko wata ƙaramar kwalba ta magani da ya ijiye a saman mirror ɗin, sannan ya miƙa mata tare da cewa, "Rub it on my back." Ya faɗi haka ne tare da kife kanshi saman gaban mirror ɗin yadda ma za ta samu damar murza masa magani a bayan shi. Ta ma rasa ta ina za ta fara shafa mishi shi. Gaba ɗaya duk ta bi ta rikice, wai yau ita ce SGR da kanshi ya bata magani don ta shafa mishi a bayan shi. Jikinta har kirma yake yi tsoron ta kar ta fasa masa fatar bayansa saboda hasken fatar face, tamkar in ka sa yatsa jini zai fito. Matsawa ta ƙara yi dab da shi sosai, sannan ta buɗe murfin kwalbar har ta saka yatsa ta lakuto magani tare da ɗan risinawa ta lakuto mishi shi a baya ta lakita, ko kuma mu ce ta ɗan dangwala, ta dangwalar a bayansa kaɗan. Sannan ta sanya hannuwanta a hankali tana shashafa mishi. Tun da Allah ya halicce ta bata taɓa jin skin mai tsananin laushi da daɗin taɓawa irin fatar SGR ba. To dama ta saba taɓa fata ne? Ai bata saba ba. Har na 'yan uwanta. Shi kuwa ajiyar zuciya kawai yake saukewa saboda relief da ya ƙara samu sosai na ciwo da gaɓoɓinsa suke mishi. Tuni Serish ta yi masa hannu ɗaya har ta kai ga ajiye kwalbar maganin, ta sanya duka hands ɗinta a faffaɗan bayansa tana yi masa massage. A tunaninsa in ta kammala za ta cire hannunta ne, amma sai ya ga ta zarce gaba ɗaya, babu alama za ta daina shafa masa. Gashi kuma ma ya ji ko ina na bayan nasa ya ji magani sosai saboda hannunta da yake ji a bayan shi babu inda bai taɓa ba. Shiru kawai yayi, bai ce mata komai ba. Almost kusan mintuna da dama Sirish na nan shafa masa magani har sai da ma ya ɗan ɗago da kanshi daga kwancen da yake tare da cewa, "Har yanzu maganin bai shafu ba ne?" Cikin sauri ta janye hannuwanta tare da ɗagowa tana kallon sa, suka da idanuwa cikin mirror. Gabanta ne ta ji ya karye ya faɗi ras. Ganin yadda ƙwayar idanuwansa ke shining, sai ta ga tamkar tana canza launi ne daga blue zuwa green. Sunnar da kanta ta yi ƙasa tana faman haɗe yatsun hannunta da ke dankare da maganin da ta shafa mishi. Lumshe idanuwansa ya tare da sake buɗe su ya ce, "Kin haɗo mun da kofi ne?" Ya tambaya a kasalance. Hakan ba ƙaramin kashe Masarish ɗin jiki yayi ba. Tuni ta nemi natsuwarta ta rasa, sai ta kama in ina tana faman wuwurga idanuwa. "It is okay, idan ba a kamo ba shi." Ya faɗi haka tare da mayar da idanuwansa ya lumshe su. Juyawa Sarish ɗin ta cikin sauri ta fice zuwa kicin don ta haɗo mishi. A lokacin har Azumi ta kammala shirya musu abincin dinner ɗin a dining, amma babu kowa a saman dining ɗin. Alamar ma ba su kai ma ga fitowa domin neman abin da za su sanya a cikin nasu ba. Ta yi mamakin hakan duk da ta san cewa duk suna a cikin damuwa ne, bata ji daɗin hakan ba. Ta saba ganin mutanen gidan cikin raha, suna nishaɗi, suna cin abinci, yau kuma wayan babu kowa. Yau da gobe kenan sai Allah. Tana a cikin kicin ɗin ne bayan ta kammala haɗa musu kofi ɗin ne ta riƙo cup ɗin a hannunta. Sai ga Harun ya faɗo mata kamar daga sama. Cikin sauri ta ja da baya hankalinta a tashe. Daga shi sai vest da singlet. Shu'umin murmushi ya saki yana kallon ta yace, "Ke? Shine na saka kike kai min abinci kika ƙi ko? Ke ga isassa mai walƙin sa, har ni ɗan masu gida ne ma zan saka ki aiki ki bijire min ko?" Ya faɗi haka yana kallon ta. Murya na rawa sai ta ce, "Ka yi haƙuri, dama na fara kai ma babban yaya ne kafin na kawo maka na." Bata ƙarasa ba ya katse ta da cewa, "Sorry for your sake, Cherish. Wallahi kin shiga uku. Kin jefa kanki cikin masifa. Daga rana irin ta yau ina so kullum ki kasance cikin yin sallar dare. Kina roƙon Allah kan ya kare ki daga sharrina." Zaro ido tai tana kallon sa jin abin da ya ce. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Saboda me zaka ce haka? Laifin me nayi maka? Dan Allah ka bar ni in yi rayuwata cikin salama." Fashewa da dariya yayi kafin ya tsagaita da cewa, "Kin san wani abu? Kina da kyau sosai, musamman ma idan kika tsorata, idanuwanki ba ƙaramin fisgata suke yi ba. Idan kuma kika amince, a shirye nake da na aure ki, kuma zan shirya na daina duk wani abu da nake yi. Amma idan kika bujire min, I pity you wallahi. Cikin sanyin murya yake yi mata kalan magana. Tamkar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah, dan Allah, dan Allah, na roƙe ka, ka yi haƙuri, ni dai ka fita daga cikin rayuwata, ka bar ni dan Allah, ka je can ka samu mace irin ka ka aura. Amma ni ina da wanda nake so." Ta yi magana ne tare da bi ta gefen shi, gabanta na wani faɗuwa, ta wuce cikin sauri. Murmushi kawai Harun ɗin yayi tare da jinjina kansa a ransa ya ce, "Na san ba kowa take hari ba face wancan mai zubin ifiritan. Ni kuma ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. Target ɗina na farko da zan yi, zan fara ɓata sunanki ne a wurin shi." Yana faɗin haka ya saki shu'umin murmushi tare da wucewa room ɗin shi. Maganganun da Harun ya faɗa mata sun tsaya mata a rai, tunaninta ya rayuwarta za ta kasance nan gaba a cikin wannan gida. Bata san me Harun ɗin zai yi mata ba. Tana tunani tana tattaka styles ɗin jikinta a mace. A daidai lokacin da Marshal Umar ya shigo gidan cikin sauri saboda yadda ma yake a gaje shi ma, har sai da ma ta juyo daga saman styles ɗin ta ɗan kalle shi. Ta other side ɗin kuma ya biyo wuce part ɗinsa da hanzari, san ma bai lura da ita ba. Ba komai ba ne ya faɗo mata a rai face yaran da ta ji ya ce za su zauna gidan Uncle Abu Sufyan ɗinsu. Ko ya ɗauko su ne ko bai ɗauko su ba, oho, ta tambayi kanta. Cikin sauri ta wuce part ɗinsa, bedroom ɗin shi ta shiga da sallama, ya ba ta izinin shiga. A lokacin har ya dawo gefen bed ɗinsa ya zauna yana cin abincin shi. Yau ba sai ya jira an yi serving ɗin shi ba. Ƙarasawa ta yi kusa da shi, sannan ta samu wuri gefen plate ɗin abincinsa ta ijiye masa cup ɗin. A hankali ya furta, "Thanks." A tunaninsa za ta tafi, amma sai ya ga ta yi masa tsaye a gaban shi. San ma ba ta son ta tafi ta bar shi, saboda a ganinta in ta tafi ba zai ƙarasa cin abinci ba, bacci ne zai yi. Hannu ya saka ya ɗauki cup of coffee ɗin da ta kawo mishi sosai ya sha. Bayan ya kammala ajiye shi, sannan ya gyara kwanciyar shi ya kwanta lub abunsa, ya janyo blanket ɗinsa ya rufe har zuwa chest ɗinsa, nan take bacci ya ɗauke shi. Bata bar bedroom ɗin nashi ba sai da ta tabbatar ta yi masa addu'a tukunna, ta saka hannuwa ta kwashe kayan abinci a cikin tire ta fice da su a hannunta. Kicin ta koma da hanzari ta daɗa ta haɗa ma Marshal Umar ɗin nashi shi ma a cikin tire, sannan ta wuce mishi da shi part ɗinsa. Tana shiga a lokacin ya fito sanye da jallabiya fara. Ya samu a saman three-seater ya zauna hannunsa. Jallabiya fara wuri ya samu a saman three-seater ya zauna hannunsa riƙe da wayarsa. Ganin sirri ya sa shi sakar mata hannuwa. A'a, ya ne, me ke damuna ne? Tana shigowa a lokacin ya fito sanye da jallabiya fara, wuri ya samu a saman three-seater ya zauna hannunsa riƙe da wayarsa. Ganin sirri ya sa shi sakar mata murmushi tare da cewa, "Kamar kin san yunwa nake ji, abin da nake jira ma kenan." Murmushi ta saki tare da ƙarawa ta ijiye masa tire ɗin a saman tebul ɗin da ke a gabansa. Sannan ta ce, "Ya mai jiki ya Umar? Na ji abin da ya faru, Allah ya kiyaye gaba, ya tona asirinsu." "Amin amin," ya amsa mata. Hannu ta saka ta buɗewa ma tare da ɗaukan plate da serving spoon za ta zuba masa abinci, ta ji ya ce, "A'a, baki tambaye ni twins ɗina ba." Murmushi ta ɗanyi tare da ɗagowa ta kalle shi ta ce, "Dama 'yan biyu ne?" Ya ce, "Eh, kamannin su ɗaya sak. Ke ma haka fuskar ki irin tasu sak, ba komai da komai." Gabanta ne ta ji ya faɗi jin abin da Umar ya faɗa. Dakatawa ta yadda zuba mishi abinci, tana son tunano wani abu a rayuwarta, amma san ma ta kasa tunawa. Tabbas tana jin cewa akwai wani abu da ta manta a rayuwarta mai matuƙar muhimmanci a gare ta. A duk lokacin da ta yi ƙoƙarin tunawa sai ta ji zuciyarta ta yi mata wani irin nauyi sosai. Wata rana zan kawo su ku ga juna, saboda ina so ki ga abun al'ajabi da nake son nuna miki nake mamaki. Cikin sauri ta ce, "Shikenan ya Umar, Allah ya kai mu lokacin, ni ma zan so na gansu." Ta jima suna ɗan fira da shi kafin daga bisani ne ta bar part ɗin nashi ta koma ɗakinsa. Bayan Umar ya kammala cin dinner ɗinsa, fitowa ya yi tare da wucewa ɗakin da suka kwantar da Fawan. Yanayin da ya samu twins zaune sun zuba mishi idanuwa, ga Kanal Yusuf shi ma tsugune duk cikin jimami. Gyaran murya ya duk suka ɗan ɗago, kana ya ce, "Ku tashi ku je ku kwanta, tunda dai ya samu bacci." Amsa mishi suka yi da to, sannan suka miƙe tare da ficewa daga ɗakin. Shi ma Yusuf ɗin ya bi bayan su. Zama Umar ya yi daga gefen Fawan da ke ta faman sharan bacci. Addu'o'i ya shiga karantowa yana tattofa musu. Ya jima yana yi masa addu'a sannan ya tashi ya bar ɗakin tare da rufe masa ƙofa. Wuraren ƙarfe 12 ya fito cikin sanda, hannunsa ɗauke da filo, yana duddubawa ya ga in ba kowa, duk sun yi bacci. Lokacin murmushi ya saki tare da cewa, "Shegu."
Saboda wancan ɗan shilan shine ma duk suka bi suka susuce har ma suka gaza ma cin abinci. Bari ma na ƙarasa shi zuwa lahira sai in ga maya za su yi. Za su bi shi ne ko kuma yaya? Yana faɗin hakan ya wuce ɗakin da suka kwantar da Fawan cikin sanda ya tura ƙofa tare da saka ƙafa ya shiga cikin ɗakin. Bin shi yayi da kallo, jinjina kan shi kawai yayi, sannan ya lallaba ya haye saman gadon tare da ɗaga filo ɗin ya taushe wa Fawan ɗin hancinsa da shi. Nan take Fawan ya farka tare da zazzare idanuwa yana mutsu-mutsu, san ma bashi da sauran ƙarfi a jikinsa da zai iya ƙwatar kanshi a wannan danna da aka yi masa da filo. Sai faman kiciciniya Fawan yake yi saboda ya ƙwaci kanshi daga hannun Harun wanda ya taushe mishi fuska da filo da mugunta. Dama da mugunta yake danna masa shi. Tun Fawan yana wutsil-wutsil da kafafuwansa, numfashinsa na ƙoƙarin ɗaukewa gaba ɗaya har jikinsa ya fara sake. Suna cikin wannan hali aka kwankwaso ƙofar da ƙarfin gaske. A wani irin tsorace Harun ɗin ya wurgi da filon da ke a hannun shi, ya wuf tamkar giftawar walƙiya ya afka bayan labule ya ɓoye yana faman zazzare idanuwan shi kamar ma na mujiya. Tsoron shi kar a ce wani ne ya taso cikin daren nan. Hannu ya saka a hankali ya ɗan buɗe labulen don ya ga ko wane ne. Gabansa ne mugun faɗuwa ganin abbansu ya shigo ciki, jikinsa sanye da jallabiya. Jikin shi sanye da jallabiya fara. Cikin sauri Harun ɗin ya mayar da labulen ya rufe rub, tuni zufa ta soma ta tsafa mishi a jikinsa tamkar wanda aka tsamo daga kogin Maliya. Ganin yadda Fawan ɗin ya tashi zaune saman gado yana faman hargowa yana faɗin za su kashe ni, ban san mene musu ba, sun biyo ni don su kashe ni, ku ce musu su daina azabtar da ni. Gaba ɗaya ya zauce sai zuba sambatu yake yi yana ta zazzare ido. An zarci abban nasu ya ƙarasa tare da hayewa saman gadon dab da shi yana cewa Fawan sannu, ya jikin, ka dawo cikin hayyacinka. Ka dawo cikin hayyacinka ko? Ka kwantar da hankalinka, kana a gida yanzu, babu wanda zai zo ya cutar da kai, kaji. Girgiza kai kawai Fawan ya shiga yana sake maimaita cewa har yanzu suna nan bibiya ta suke so suke su kashe ni, ni ban san me na yi musu ba. Yana magana da ƙyar da ƙyar yake sakin numfashi, hancinsa har ya fara bleeding, jini na fitowa ko kuma mu ce jini na ɗiga. Tallafo fuskarsa abban nasu ya yi tare da ɗago da ita don ya kalle shi sosai ya ce Fawan, ni ne fa abbanku, ina tare da kai, babu wani a nan da zai iya cutar min da kai. A hankali Fawan ke kallon abban nasu yayin da idanuwan shi ke rurrufewa ya ce abba ruwa, ruwa zan sha, ruwa. Ya faɗi haka ne a galabaice. Cikin sauri abban nasu ya matsa tare da kai hannuwan shi saman beside drawer ganin da kwai bottle water mai sanyi ajiye a sama. Ɗaukowa ya yi tare da buɗe murfin ya sanya mishi a baki yana sha. Jikin shi har wani kyarma yake tamkar ma zai ƙwace robar ruwan daga hannun abban nasu da ya ƙofa mishi ya sanya mishi a baki. Ganin yadda ma yake shan ruwa throat ɗinsa har wani sauti yake fitarwa kut kut saboda yadda ma yake kurɓarsa a zafafe. Ba ƙaramin tausayi ya ba abban nasu ba, tamkar ma ya zubar mishi da ƙwalla haka yake ji, daurewa kawai yake. Sai da ya shanye kusan rabin ruwan sannan ya janye mouth ɗin shi alamar ya ƙoshi. Sannan abban nasu ya rufe robar ruwan ya mayar da ita saman side drawer ɗin ya ajiye ta. Sannan ya mayar da idanuwan shi akan Fawan da ke ta faman sauke jiyan zuciya yana fiddo da sound na raɗaɗin ciwo a bakinsa. Harun da ke laɓe a cikin labule ya ce shege ya ji dannar manya. An gaya ma jin ƙamshin mutuwa wasa ne, dole ka nemi ruwa yaro. Ba don jatuminka ya faɗo cikin ɗakin nan ba ko, da yau sai dai na aika ka barzau wurinsu su munkar. Gaskiya abba ya kamun cikas wallahi, amma babu komai mu haɗe gaba. Ya faɗi haka yana cizon labbansa. Harun kenan duk da yana cikin tashin hankali amma hakan bai hana shi sambatun nan nashi da ya saba ba. Mutuwa ce kawai za ta iya zuge zip ɗin bakinsa. Muryar shi na rawa ya ce abba ashe zan ƙara rayuwa? Abba na sha wahala sosai tamkar ba zan rayu ba. Ashe da rabon na sake ganin ku a idanuwa na abba. Ya faɗi haka yayin da idanuwan shi ke zubar da ƙwalla. To babbar magana. To kamun ne mu ji mai abban ma zai faɗa, zan iya ce muku mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ni da ku baki ɗaya. Wannan littafin na abban sojoji a nan wurin zai dakata, sai mu haɗa littafi na gaba wato na 40 da a 40 kuma na 56 ya ƙare. Yanzu za mu je na 57 don jin yadda abubuwa za su kasance. Fatan dai ba ku gaji ba kuma ba za ku gaji ba.
Ba ku daina haƙuri ba da ni, ko in ce ba ku gaji da haƙuri da ni ba. Na san ma ku masu haƙuri ne, to ku ƙara.